Dabbobin da muke kiwatawa kaman kaji, kaman kifi, kaman awaki, tumaki. Kun ga waɗannan akwai adadin lokacin da Allah yake wato tanadar girmansu, yadda za su girma su yi nama mai, su ba da nama mai kyau, su yi ƙwai mai kyau. Duk Allah ya ajiye musu lokacin da za su kai. Da amma ɗan adam da shishiginsa a yau sai yake gaggawa, sai na buƙatan kaza wanda za ta dinga girma a cikin wata uku, wata uku ko wata uku, wanda kaza kuma an san kanta girma tana yin wata nawa? 6 ko 7? Ina masu kiwo, tana yin wata 7 ko? Eh, ashe mu ci muka iya kai ko? To kaga yanzu kazan da ake ta yanzu da ake mata allurai a bata waɗansu haɗe-haɗe tana sha, nan da nan za ta girma, amma kuma naman yana da zaƙi? Bai da zaƙi. Wani ma naman in ka yawanta cinsa cuta za ka samu a ciki, don abin da ake ɗura mata ɗin ƙwari ne, wane ne, an matsu a kan ta girma. Ba za a yi haƙuri Allah ya girmar da ita yadda yake so ba. Shi yasa ba za ka haɗa kazan gida da kazan gidan gona ba. Wannan sai ya ganta kamar ba ta da hankali, don ta girma lokacin da bai ba. Ko ka duba misalin kifi, shi kansa kifi akwai na gaggawa ai ko, a dinga ɗura masa tarkace, su ƙwari ne, su abin nan ƙwari dai kala-kala gashi nan, har jini ana ɗurawa akan ya girma. To sai an ci kuma galibi kwana biyu sai ka ji an shiga cikin damuwa. Saboda haka duk abin da mutum zai yi ya bi tsarin da Allah ya tsara, shine abin da ya fi albarka kuma shine abin da ya fi amfani. ‘Yan uwa masu girma, abu na uku shine sutura. Allah maɗaukaki ya tanadar mana da wata bishiya ta auduga, ya tanadar mana abubuwa da ake samun yin tufafi a cikinsu. Yau gashi muna sa tufafi, muna yin sutura, kuma duk waɗannan abubuwa daga cikin abin da Allah ya yi ne. Bature ko wane ne bai da wata hanya ta samun sutura sai dai ta hanyar bishiyoyi da Allah subhanahu ta'ala ya halitta mana. Saboda haka yan uwa, don haka mu dinga lura da ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Ka dinga jin rigar da ka sa a jikinka, Allah ne ya maka, Allah ne ya baka ita, wato ya maka bishiyar da za a sama maka tufafi, ya baka basirar da za ka yi saƙa ka samu tufafi. Saboda haka duk godiyar da za ka yi, za ka gode ma Allah ne subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu shine muhalli. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya halitta mana duwatsu, ya mana yashi, amma da haka a cikin wannan ya mana ƙasa. To sai Allah ya ba mu basira cewa a cikin duwatsun nan akwai waɗanda idan muka sarrafa su za su ba mu ƙarfe, akwai waɗanda idan muka sarrafa su za su ba mu siminti. Ga ƙarfe, ga siminti, ga yashi, ga taɓo, ga ƙasa, me ya rage? Sai gini. Kaga ashe daga ina muka samu gini? Kaga daga Allah ne. Saboda haka ba aikin hannunmu za mu duba kawai, wanda ya mana ya ba mu basira shi za mu gode wa, a shi ne su Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwa masu girma, shi mumini kullum yana duba wannan. Idan wani abu kai, waye baka basirar? Kaga haka sai Allah ne. Waye halicce ka ya baka basirar? Allah ne. Ashe wanda ya halitta ya ba da basira, ashe shi ya kamata a godewa, ba wanda ya amfani da basirar Ya samar da abin da ya kamata ya samar ba. Yan uwa masu girma, abu na biyar a ƙarƙashin wato a imani da haƙuƙuwan Allah na bakwai, wadda shine batun magani. Magani, ɗan adam yana buƙatar magani. Allah ya tanadar mana hanyar da za mu samu magani a cikin bishiyoyi da ganyayyaki da tsirrai da abin da ya shafi mayuka, su man zaitun, abin da ya shafi zuma, duk a nan muke samun magani. Magani ko na gargajiya ne, ko na Islamic ne, ko na bature ne, duk dai ana ake zagayawa. Ba wanda yake da inda zai samo nasa daban, duk dai a tsakanin wa'annan ne. Kuma Allah maɗaukaki ya ce ga ayoyin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani su kansu magani ne. Saboda haka wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Duk cututtukan nan da ka sani akwai magungunan sa cikin ayoyin Alƙur'ani. Duk irin ciwon da yake damunka akwai aya ta Ƙur'ani da take maganin wannan ciwon. Akwai ganyayyaki, a tsakaninsu ake samun magani. Ko ka je asibiti ne a haɗa ka da sarrafe-sarrafe da aka yi da ganyayyaki da hatsi da wane ka haɗiya, ko kuma a karanta maka Alƙur'ani ka sha, ka duka samu waraka. Kowanne daga cikinsu magani ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya wato ya ba mu basira kuma ya mana arzikinsu domin wato mu samu waraka. ‘Yan uwa masu girma, idan muka duba irin basira da Allah ya ba ma likitoci waɗanda suke nazarin halittar ɗan adam, ba wanda ya kamata imani da Allah irin likita, domin halittar da Allah ya mana a jikinmu, kowane abu ƙwaya ɗaya ka ɗauka ga wanda ya likita akan wannan, to za ka ga zai ga abun mamaki, zai ga abun mamaki. Duk ƙwarewar likita galibi a ɓangare ɗaya ke ƙwarewa, tsanani biyu, tsanani uku, ɗaya ɗaya ake samun likitan da zai ƙware akan abu guda biyar. Amma duk wanda ya matsa kansa ya karatu na likitanci akan abu ya kai guda biyar, sai ka same shi kamar ya zauce, za ka same shi bai da nutsuwa. Kawai karatun da kai ka gano yadda Allah ya halicci jikin ɗan adam, wallahi ba ƙaramin ikon Allah ba ne. Akwai likitan da ya karanci ƙwaƙwalwa, ya duba wayarin na jijiyoyi da Allah ya ma ɗan adam, ya ce idan za a kwatanta wannan wayarin ɗin na kan mutum a ƙasa, ya ce da kan mutum zai kai kamar girman kan ɗaki. Amma duba kan mutum an cikur. Saboda haka wato Allah ya yi halitta cikin ɗan adam, shi sa ya ce wa fi anfusikum, ku dubi halittan kawunanku. Ta Allah ka ba mu ikon godiya. Yan uwa masu girma, abu na ƙarshe.